Ya mana baiwa, ya fifita mu akan sauran bayi, ya ce mu rinka tsarkake shi, mu rinka girmama shi, mu rinka gode masa. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Na shaida babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine mafifici a cikin manzannin Allah kuma mafi girma a cikin bayin Allah. Allah ya turo manzon Allah da tauhidi, ta Allah. Allah ya shiryar da al'umma duka suka zama musulmi saboda tauhidi ta Allah. Da tauhidi Allah ya haskaka tunanin ɗan adam. Da tauhidi Allah ya girgije dukkan turaku na bautar gunki da wani Allah. Wasallama tasliman kasiran mazidan, amma ba. Ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Lalle jin tsoron Allah shine wasiyar mutanen farko da na ƙarshe. Allah ya ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku da har ku, ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwana, tauhidi, muhimmancin tauhidi da da'awa akan tauhidi da baccin da mutane yau suka yi akan tauhidi da daina karantar da littattafan tauhidi a majalisai na Ahlus sunna shi ja mana bala'an da muke ciki a yau. Mutane sun manta tauhidi, don haka sai ake ɗiban su ana ɗora su akan wasu abubuwa da suke ci karo da tauhidi. Wajibi ne malaman Ahlus sunna da masu karantarwa, ɗaliban ilimi, a yi ta maimaita littattafan tauhidi a majalisai, a yi ta karantar da mutane tauhidi, don wallahi duk wanda bai da tauhidi ya mutu, Allah wuta zai shiga. Rashin tauhidi yake sa ake rena da awas sunna. A wayi gari dan Ahlus sunna ma bai san tauhidi ba, sai ya zo yana faɗa da tauhidin, dan bai ma gane ma'anar tauhidin ba. Ƴan uwana musulmi, tauhidi shine aikin da Allah ya halicci dan adam don ya yi shi, kuma da tauhidi ake samun fifiko tsakanin wancan da wannan. Tauhidi da'awar farko ta annabawa. Tauhidi shine masauki mai kyau ga matafiyan Allah masu bin hanyar Allah. Tauhidi shine matsayi na farko da mai bin Allah zai iya hawa. Tauhidi kaɗaita Allah da ibada. Tauhidi addinin annabawa. Tauhidi mafi girman makami da musulmi zai yi riko da shi, makami na aƙida na bautar Allah shi shi kadai. Tauhidi an ciro shi ne daga alkitabu was sunna da abin da magabatanmu na ƙwarai suka rayu. Tauhidi shine abin da yake tsarkake zuciyar ɗan adam ya zama mumini na ƙwarai. Tauhidi shine farkon addini. Tauhidi shine ƙarshen addini. Da tauhidi ne in ka cika da kalmar tauhidi zaka shiga aljanna. Tauhidi shine kalmar da in baka da shi, duk yanda ka rayu in baka da shi ka mutu, dan wuta ne kai. Tauhidi shine zahirin addini. Tauhidi shine baɗinin addini. Tauhidi nan ake kaiwa a komo. Tauhidi shine tsolon addini. Tauhidi shine dalilin zuwan Alƙur'ani da duwan sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da annabi ya ta kira akai hayyabar duniya. Saboda tauhidi fa aka kafa alƙibla. Dan tauhidi aka ce ayi alƙibla. Me ma'anar tauhidi? Dukkan ku gaba ɗaya ku bauta Allah shi shi kaɗai. Kowane musulmi a duniya gabar yake kallo yana sallah. Da tauhidi aka kafa wannan addinin. Da tauhidi ne aka ce duk wanda yake da tauhidi Allah ya tsare jininsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ai kan musulunci, tushen musulunci gaba ɗaya da kansa gaba ɗaya shine tauhidi. Bauta Allah shi shi kaɗai, barin duk wata bauta da ba Allah ake yi wa ba. Yace wa huwal islamul am. Tauhidin nan shine musulunci gaba ɗaya, shine addinin da Allah bai zai taɓa karɓa Daga hannun mutanen farko da na ƙarshe ba sai shi. Shine abin da in kai asararsa, kai asarar duniya da lahira. Kalmar shahada la ilaha illallah ita ce tushen tauhidi, kuma da ita ne sama ta tsaya, da ita ne ƙasa ta tsaya, ba ta rubta ba. Duk halittu sun tsaya ne da tauhidin Allah. Saboda tauhidi aka zare takwabi, sahabbai suka yaƙi da tabi'ai da wanda suka yaƙi gaba ɗaya. Tauhidi shine tsantsan hakkin Allah akan bayi. In ba ku tsayar da tauhidi ba, ba ku tsayar wa Allah hakkinsa akan bayinsa ba. Tauhidi shine za a tsare jininka da shi in kana da shi, a tsare dukiyarka idan kana da ita, a tsare zuri'arka a cikin wannan gida na duniya. Tauhidi ita ce kalma wacce take kuɓutar da mutum daga azabar kabari. Tauhidi shine kalman da yake ba wa mutum gidan aljanna. Tauhidi shine abin da zaka miƙa shi gaban mala'iku su ce shiga aljanna. Da tauhidi ne mutane suka rabu kashi biyu, faminhum shaqiyyun wa sa'id. Daga cikin su akwai shaqi dan wuta, akwai sa'idi dan aljanna. Wa maqbulun wa tarid, da wanda Allah ya karɓa da wanda aka kore shi. Da tauhidi ne aka raba gida gida biyu, gidan kafirci da gidan musulunci. Da tauhidi ne aka samu bambancin gidajen nan guda biyu, gidan ni'ima da gidan ni'ima, gidan azaba. Ibn al-Qayyim yake cewa at-tauhidu ashrafu shay. Tauhidi shi yafi komai ɗaukaka a duniya in baka sani ba. Shine yafi komai tsarki. Shine abin da Allah ya fi zaba. Kuma shi tauhidi shine abu kaɗan yana iya taɓa shi, abu kaɗan yana sa masa datti. Tauhidi shine abu kaɗan yana iya mai tasiri. Yace fa huwa ka abyad thawbin yakunu. Tauhidi shine mafi farin tufafi da zai kasance a duniya, farin tufafi. Yace ɗan ƙaramin abu baki in ya hau kan farin tufafi sai an gane. To haka tauhidi yake. Ko yaya dan manja, dan wani abu ruwan ƙasa, dan wani abu jaja-jaja, dan wani abu, in dai taɓa farin tufafi to zai mai tasiri. To haka mai tauhidi shi ma yana wasa shirka tana shiga ko bid'a ana ganewa. Tauhidi kamar madubi ne, almir'atu safiya, madubi da kake kallo, irin madubi duk lokacin da madubi yake da datti ai kana iya ganewa. Wannan gilashin na ido na in yana da wani datti ba zai bari in ga abin da zan gani ba, shi yasa in zan sa sai na goge shi. To tauhidi kamar madubi ne, ko yaya in wani abu ya makale a jiki ko duhu duhu sai ya yi tasiri. Kakka bari tauhidin ka ya taɓu. Mafi girman sharri da masifu da ya samu wannan al'umma a yau, da mafi tsananin bala'i da ya fada wannan al'umma a yau, wallahi saboda raunin tauhidinmu ne, da gujewa tauhidi, da tsoron wa'azi akan tauhidi. An wayi gari ana tsoron wasu in za a faɗi tauhidi, saboda kar wani ya ce an bata masa rai. Shi fa baya jin tsoron faɗan shirkar da bid'ar da zai yi. Kai kuma, kai da zaka ce Allah shi ɗaya ne, ga abin da ya kamata a yi Allah, Allah an jefa maka tsoro. Hatta kai ga an waye gari yanzu karantar da littafin tauhidi ya zama matsala a wasu wurare. A'a, muna zaman lafiya. A'a, kar a kawo mana wannan littafin. To in mutum bai gane Allah ba, ya za a yi bauta masa? Ku bar mutane suna bautan hotunan mutane. Ku bar mutane suna girmama wani sama da Annabi Muhammadu. Ku bar mutane ana ƙaryar son Annabi, ƙarya. A cutar da Annabi kuma a ce ana son sa, saboda kun bar mutane sun zama jahilai, ba san tauhidi ba. Ɗaya daga cikin illar da za a yi wa da'awar tauhidi shine ƙin karantar da tauhidi a cikin majalisanmu da masallatanmu. Hudubobinmu sun nisanta akan tauhidi. Istinbadin ahkamu tauhid a cikin tafsiranmu da bayananmu yayi nisa. Kar a taba, kar a taba, kar a taba nan, kar a taba. Wa kake jin tsoro? Wani mutum dan uwanka. Amana ta gagara a cikin ilimi. Ba za mu harrara mutanenmu su tsaya akan tauhidi ɗaya ba.
Mutane an ƙi a barsu su gane Allah shi shi kadai ne. Annabin ma ana mai tarayya, an ba wasu mutane matsayi irin na annabi. In an yi magana a tada kayar baya, ai ta bala'i. Ana ganin ana mai da kuskure ya zama daidai a dole. Ana so a mai da jahilci ya zama shine ilimi. Ana so a binne gaskiya. Muna kallo muna rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tauhidi yayi rauni a cikin zukatanmu. Lam yatasallat man tasallata, wanda duk yafi ƙarfin mu ya tasalludi ya danne mu, bai hau mu ya danne mu ba cikin abokanan gaba da makiya, ba sai na ce muku wane da wane ba. Mai kai farmaki bai kawo mana farmaki a sasanninmu ba sai da raunin tauhidinmu. Yau mun waye gari mu ake kawo farmaki, sai dai mu ta kare kanmu. Kun lura? Kullum farmaki ake kai mana, mu ta kare kanmu, mu ta kare kanmu, mu ta kare kanmu, saboda ba mu tsaya muka gaya wa mutane gaskiyar ba. Tushen an bashi, an kama wani abu daban. Shi ko daman ba abin da mushriki ko dan bid'a yake so irin ya hana ka da'awa akan tauhidi. To ya buɗe ƙofar da zai yada duk sharrinsa. Muka yi magana ya mai da jahilai su ne mabiyansa. Ba a taɓa samun nasara akan mai kira akan tauhidi ba sai lokacin da ya manta da da'awa akan tauhidi. Sako nake isarwa, Allah ya sa ana gane. Magabatanmu na ƙwarai sun yi da'awa akan tauhidi, sun mutu akan tauhidi. An zubar da jininsu akan tauhidi, sun mutu da la ilaha illallah. Yuttima atfaluhum, an mai da 'ya'yansu marayu saboda la ilaha illallah da tauhidi na gaskiya. Sun mutu da izza, sun mutu da ɗaukaka, sun mutu da matsayi. Kai kuma yau zaka mutu da bakin ciki da wulakanci da tozarta saboda ka yi aiki da gaskiya. Yan uwana bayan Allah, mutane yau suna rayuwa a wani zamani, ku fahimce ni sosai, zamanin da alheri ya tsufa. Nema ake a mai da alheri tun da ne kurin, faɗin alheri tun da ne ba yanzu ba. Sharri su ne shi ne matashi. Kun gane misalin nawa? An mai da alheri tsohon abu, yaɗa sharri yau shine zamani. Mai sharri shi yake samun mabiya, mai sharri mai ƙage shi yake samun goyon baya. Kuma in ba a ci sa'a ba, gwamnati tana iya kuskure ta goyi bayan mai sharri ta cutar da mai gaskiya. Haka abin yake, haka al'amarin yake gudana. Ana neman a binne masu gaskiya, ana neman a rufe bakin mai faɗan gaskiya. Yau alheri ka fito kai bayanin alheri yana nema ya gagare ka, sai dai ka zuba ido. To muna rayuwa a wannan zamani. Na'imun wa shadu, shiryarwa ta yi bacci. Ɗora mutane akan daidai yana nema ya yi bacci. Ku ƙyale mutane, ku ƙyale mutane, ku bar su, ku ƙyale mutane, a ƙyale mutane su ci su sha kawai su mutu shiga wuta. An musu adalci? Waɗannan al'umman an taimake su ba a gaya musu gaskiya ba, kurin dan kada ran wani ya ɓaci. Ana so a bushe hasken fitilar tauhidi, ana so a yi kira akan duhu na shirka da kafirci da bid'a. Ana neman waɗanda suke baya a mai da su su ne a gaba. Ana neman a mai da na gaba su zama sun koma baya. Ana wasa da hankalin masu tauhidi da tunanin masu tauhidi. Ana ƙoƙarin raba kawukan masu tauhidi ta hanyar kawo musu saɓani da yaɗa wasu rayuka na banza. Magana akan sun zuciya yau ita ce take neman yin ƙarfi. Ana ta cin karo da nassi.
Ga abu a rubuce a nasi, sai a ce ka ajiye shi, ba shi ba ne. Ga abin da hankali ya tabbatar da shi na shari'a a rubuce, sai a juya magana, sai a ce ga abin da kake nufi. Abin mamaki, ka yi magana kuma wani ya juya ya ce ga abin da kake nufi a dole, kuma a ce sai an hukunta ka da abin da wani ya fassara maka abin da ka faɗa. Ba fa cewa aka ka zo ka kare kanka, ka kare abin da ka faɗa ba, a'a, kawai kaza yake nufi. Ko lauyoyi idan aka je aka faɗi doka, sai an samu interpretation. Ya za a interpreting dokan, ya za a interpreting hukuncin, me ake nufi. Amma yau an juya al'amari. Masu ɓata su ne masu alfahari, saboda abin da suke bullo da shi na ɓata, gama garin mutane kawai zai iya yada wani abu ya ce ga abin da ake nufi, kuma gari ya rikice, kuma masu hankali su zauna suna sauraron mahaukaci. Safalatul qaumi, na ƙasa-ƙasa cikin mutane, masu ƙarancin daraja a cikin mutane su faɗi abu, kuma mai hankali ya zo ya zauna ya saurare su. Ba ilimi, ba aiki da ilimi, ba bincike. Ana kawo ɓata, ana mata kwalliya. Wanda ya jarinta ya faɗi gaskiya yau shi zai wulaƙanta. Duk wanda ya fito ya faɗi gaskiya ya jarinta, to sai ya wulaƙanta. Wanda ya zo da shirka da bid'a shi za a yi wa fifita. Masibu sun yaɗu a cikin al'umma. Mutane sun manta babu babban masifa irin idan aka bar mutane akan cikin bata. Mai kira akan bata, mai halakar da mutane, shi ake ba shi kariya. Shi ne in an taɓa shi za a shiga uku. Amma mai kira akan gaskiya to zai iya wulaƙantuwa kuma zai iya tozartuwa. Al'amura sun canja. Ittasa al-kharaq, tsagewa da saɓani yana ta yawaita saboda an jefar da ilimi, an ƙi aiki da ilimi. Magani ya gagara samuwa saboda son zuciya ya rufe mana zukatanmu da idanunmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga babbar masifa, an jarrabu wannan al'umma yau da jahilci, an taimaki jahilci akan mutane, an kashe ilimi. Duk hanyar da za a yada ilimi an danƙofar. Mu ɗin ma musulmin ba mu taimaki ilimin namu ba. Mun kashe makarantunmu, mun kashe islamiyyunmu, mun mai da karatun ƙur'ani bai komai ba, karatun addini ba komai ba. Da haka yaro bai da matsayi a cikin al'umma don ya karanta addini. An wayi gari wanda ya karanta wancan abun shine mai matsayi. Da haka ba mu nuna wa 'ya'yanmu ma cewa cikin sharafa da ɗaukaka gare mu mu karanta wannan addinin ba. Nema ake a mai da ilimin addini ya zama tarihi. Duk lokacin da haka ta faru, to an buɗe ƙofa ne su koma masu ɓarna su zo su yi ta yaɗa ɓarna. Baccin da kuka yi da raunin da kuka samu, aka waye gari yau abin da ya fi girma, ya fi mutuncin da kuka dogara da shi, wasu suke rugurguje shi kuma akan speaker, kuma su saka hoto a yada a duniya. Yau hadisin Annabi Muhammad, hadisi na manzon Allah, mutum ya buɗe baki ya zagi hadisi kuma ai comment a goyi bayan shi. Me ya faru? Kun sauka daga kan aƙida ne, kun daina karantar da ita. Kuna jin tsoron ku bayanin daidai. Da haka shi ma za a saurare shi. Hadisi fa, mutum ya ce kar a ba hadisin annabi kuma a goyi bayan shi. Magana annabi fa, to ina masu kare hadisin annabi? Sun yi bacci. Sharri yana ta yaɗuwa. Wallahi duk lokacin da kuka yi faɗa da maganganun manzon Allah, to ku shirya masifar da za ta same ku, kuma Allah ya kiyaye. Duk lokacin da kuka tashi ko ba sunnar annabi kariya, albishirinku da alheri da zai mamaye ku a garinku da ƙauyukanku da komai. Ku so annabi, ku ƙaunaci annabi, ku ba manzon Allah kariya, ku ba maganganun annabi kariya. Abin mamaki, dan bid'a Ya kwana yana kuka, yana ihu, yana cewa yana son Annabi, amma kuma yana haɗa kai da wanda yake zagin hadisin Annabi ko wanda ya ce kar abu maganar Annabi, kuma iya tare da shi, amma kuma nan zai zo nuna ma yana son Annabi a gefe. Na gaya muku, al'amara sun canja, kullibal mawazin, sikelai an caccanja su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna ta kirkiran abubuwa a cikin addini. An ɗora mutane akan bautar kabari. Mutane sun rungumi sun riƙe wani ba Allah ba. An kirkiri karamomi na ƙarya ba na gaskiya ba, wanda babu hujja, babu dalili. Ai ta yada su, ai ta waƙe-waƙe, ai ta faɗin maganganu wanda ba aya ba hadisi. An ajiye aya, an ajiye hadisi, an ɗauko son zuciya. Jahilai na al'umma yau su ne suke hukunci, su ce ga abin da ake nufi, kuma a saurare su. Kun gane ku halakar inda aka tafi? An watsar da masu ilimi, ba su ake neman hukuncinsu ba, ba a tuntuɓansu. Jahili a gari kuran zai iya daga tuta, zai iya daga kwali, ya ce ga abin da ake nufi, kuma a ce haka ne, kuma a hukunci da abin da ya faɗa. Jahili ba mai ilimi ba. Ko mai ilimi ne, sai an duba tsoron Allah sa da takawar shi. In ana musulmi da yawa yau mutane sun gafala akan da'awar tauhidi, sun ɗauka tauhidi kurin la ilaha illallah shine tauhidi. A'a, ba shi kadai ba ne. Cewa Allah shi ya halicci sama da ƙasa shi kadai, a'a. Suna ta maimaita kalmar Allah shine al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumitu, amma sun manta cewa kalmar tauhidi ta shafi komai min jawanibul haya, daga janibobi na rayuwa. Kalmar shahada dakhilatun fi kulli saghiratin wa kabira. Kalmar shahada ta shiga cikin komai. Duk babban abu akwai kalmar shahada, duk ƙaramin abu akwai kalmar shahada, duk wani motsi, duk harka da motsi akwai kalmar shahada. A masallaci akwai kalmar shahada, a gida ma akwai kalmar shahada, a aiki ma akwai kalmar shahada, wallahi akan titi ma akwai kalmar shahada, sai dai in baka da ilimi. Daga cikin abubuwan da suke wargaje tauhidin mutane a yau shine bauta wani ba Allah ba, shirka. Duk lokacin da ba ku yi wa mutane bayanin waye haƙiƙanin yadda ya cancanci a yi masa bauta ba, to za su waye gari suna bauta wani ba Allah ba, kuma su ɗauka sun yi wani abu kirki. Wa yahsabuna annahum yusinuna sun'a. Rantsuwa da wani Allah, tawassuli da wani Allah, neman taimako da agaji da wasu halittu duna Allah, ba Allah ba. Hukunci da kaiwa kai a maka hukunci da abin da ba Allah ya ce ba. An fifita al'adu akan tauhidi, gado akan tauhidi, an gabatar da hukuncin wani akan hukuncin Allah, an gabatar da ra'ayin wani akan ra'ayin Allah. Bakance da yanke-yanke da zubar da jini, a yanka dabba ba a kira sunan Allah ba, an su kira sunan wani, shirka. Kuma a ce ana neman kusanci. Matsafa sun yaɗu. Matsafa yau su ne masu kuɗi. In kana tsafi za ka samu kuɗi a garin nan, a ƙasar nan. An yadda da matsafi, ba a yadda da malamin tauhidi ba. Mai imanin ma in ya shiga bala'i, sai ka yi da gaske ka raba shi da bin mai tsafi. Me yasa? Saboda waccar maganar da na gaya muku, ƙarancin karantar da tauhidi a majalisanmu, a masallatanmu. Musulmi fa, Ahlus sunna, zaka tsaye da shi kace littafin tauhidi guda nawa ka sani? Sai ta so sama kai, sai ce Ahlari, Ishmawi. Kaga bai ma san me tauhidin ba. Qawaidi ba su ne littafin tauhidi ba. Me yasa? Ba a koya masa ba. Me yasa? Kar a zo fassarawa ne ya ce an bata masa rai. Shi fa wane kuma yana yaɗa shirkarsa da bid'arsa, bai ji tsoron kowa ba, bai ji nauyin kowa ba. Tunda aka bar Allah, nasullaha fa nasiyahum, shi ma sai Allah ya bar mutane. Kamanceceniya da kafirai yana rushe tauhidi. Ɗiban ɗabi'unsu a ce ya fi ɗabi'un da musulunci ko Annabi Muhammad ya zo da shi. Ɗaukan al'adunsu Taimakon bokaye da matsafa a cikin al'umma, a ga cewa ma ba isa a gudanar da ƙasa ba ko wani tsarin kasuwanci sai da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukukuwa na bid'a, bukukuwa, biki, taro, cika gari, tarurruka da sunan musulunci wanda ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, aya ba hadisi. An ɗora mutane akan irin waɗannan abubuwan, kuma an ce shine gaskiya kuma shine son annabi, alhali kuma ba shi ba ne. Ina mazaje da za su yi bayanin gaskiyar? Sun yi bacci sai kaɗan. Taka shi jahili ɗan bakin titi, duk abin da aka gaya masa sai ya ɗauka. Tunda kai kayi shiru baka faɗa ba, sai a ce ai baka da dalili, ga abin da aka saba ana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana afuwa. Alqur'ani shine jagoran tauhidi. Sunnar Manzon Allah ita ce mai haskaka alqur'ani. Allah ka kuɓutar da ainihin wato zukatanmu daga shirka da bid'a da kafirci da dukkan abin da Allah tabaraka ta'ala baya so. Abu na farko a cikin wannan huduba, muna kira ga majalisan Ahlus sunna, ku fa farka, ku dawo da takaddun tauhidi da littattafan tauhidi, ku ta karantar da mutane. An fara samun canjin abubuwa ba. Kar a zo a binne ka kana nufin gaskiyar kuma an binne. Shi jahili yana kafa hujja da jahilcinsa saboda bai sani ba. Ku koya mutane tauhidi, ku musu sharhin tauhidi da uslubi mai kyau da ya dace da hankalin mutane da zamani da lura da dukkan wata kalma da za ta iya ma kawo fitina ka nisance ta. Kai wa mutane sharhi mai kyau su san Allah ko ana dakawa a turmi. Amma matuƙar muka watsar da karantar da a wannan littafan tauhidi a majalisanmu da mumbaranmu, to wallahi aje a mana kabbarar sallagawa guda huɗu ko bakwai ko tara. Ku farka a makarantun islamiyyun, ku saka littafan tauhidi. Na gaya muku a cikin hudubar nan, tauhidi shine ke tsayar da ɗan adam. ‘Yan uwana, Allah ya kama wani lokaci, ina so a kula da wannan zancen, kuma saƙo ne nake isarwa musamman ga hukuma. Ita jayayya tsakanin 'yan bidi'a da 'yan sunna tsohon abu ne, ba yau aka fara shi ba. Ja in ja, wane faɗa, wane faɗa, ɗan sunna ya ce kaza, ɗan bidi'a ya ce kaza. Abu ne tsoho tun kafin a haife mu, tun kafin masu mulkin mu su zo. Duk waɗanda suka yi mulki haka suka tarar da shi, kuma haka za su tafi su bar shi, sai dai kowa yana amfani da hikimomi da dabararsa, iya basirarsa a mulkinsa, iya da zai kwantar da fitina. Kuma jayayya ba fitina ba ce. Yanzu zo ne gama bayani na, kai kuma ka je kai naka, shikenan, mutane kuma ba su da alƙalanci. Da haka in dai Ahlus sunna zai magana, to ku dan bid'a sai ya karyata shi, kuma sai ya faɗi abin da ba shi ya faɗa ba. Haka kuma in dai dan bid'a zai magana ya sharhin bid'arsa, to shi ma Ahlus sunna sai fa ya nasa bayanin. To kowa ya bayanin sa, kara fitina. Mu fitina ci ba masu tashin hankalin ne ba masu, amma a sani ba za ka hana mutum ya faɗi abin da ya fahimta ba, matuƙar akan daidai yake. Musamman a lokaci irin wannan da ake cikin lokacin dimokuraɗiyya. Ba wani Ahlus sunnan da ya isa ya hana ɗan bid'a ya yi bayaninsa akan bid'arsa da ya fahimta. Dole ka bashi ya bayaninsa, wanda ya ga dama ya bi shi, wanda ya ga dama ya ce wannan shirme yake yi. Haka kuma babu wani ɗan bid'an da ya isa ya hana wani malamin sunna ya yi bayani akan sunna da tauhidin da ya fahimta. Idan wani ya magana aka ce ya kuskure, to a nemo masu ilimi, su ne za su tabbatar da ya yi kuskure ko bai kuskure ba, ba jahilan gari ba. Ka gane? Kar ku manta da wannan tarihin, ya ku masu mulki. Kar ku Manta da wannan tarihin, ya ku masu sarauta, ya ku shugabannin gari. Kun ga masallatanmu daban-daban suke? To fahimtar addininmu ma daban-daban ne, kuma wa'azinmu ma daban-daban ne. To amma abin da ake so, kar a fitina. Kada wani ɓangare su yi ƙoƙarin tada fitina akan wani ɓangare. Kada wani ɓangare su ce dole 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 sai wani ya daina magana, dole sai wani ya daina wa'azinsa, alhali wa'azinsa akan alkitabu wa sunna yake. Waye zai iya fassara abin da yake faɗa ba daidai ba ne? Masu ilimi. Duk lokacin da aka samu saɓani akan wani abu, to a bawa masu ilimi dama. Musamman Kano akwai masu karatu, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, ba sai shahararren malami ba, akwai masu ilimi masana. Sai a haɗa su a ce a buga karatu, a ɗauko abin da aka faɗa, a ɗora shi a mizani na ilimi, shin haka yake ko ba haka yake ba? Haka ake. Da haka ba za ka iya hana bambanci tsakanin masallacin wane da wane ba, da aƙidar wane da wane ba, wane ga abin da ya fahimta, wane ga abin da ya fahimta. Walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sako na farko kenan. Kuma haka abun yake tun asali. Wannan ya tafi wancan masallacin sallah, wannan ya tafi can. A son mu a haɗu, a fahimtar mu a haɗu, a haɗu akan me? Alkitabu was sunna. Wanda ya ce ba zai bi alkitabu was sunna ba, yanzu wani hadisin annabin ma yake zagi, kuma shi ma yana da jama'arsa, kuma ya fito ya faɗa, kuma ba wanda ya kare shi, ba wanda ya ɗaga mai kwali ya zanga-zanga a kansa. Ƙarara ya faɗa ya ce Sahih Bukhari bola ce. Akwai zagin annabi da ya wuce wannan? Bukhari, Muslim, Abu Dawuda da dabbobi suke sifanta su. Wannan ya shafi aƙidar mu, kuma an yi a ƙasar nan. Akwai zagin Allah da ya wuce wannan, da zagin annabi da ya wuce wannan? Amma suna da yanci. A kiyaye, kar a yi fitina, kada a tada hankali. Ku kuma masu ilimi, masu mulki, ku zama kuna da basira. Ku gane fa mutanen da kuke mulka fa suna da fahimta ne daban-daban. Duk uban da, duk mai gidan da ya tara awaki da tumaki da shanu da raƙuma, ya san duk hankalinsu daban-daban ne fa. Da haka zai shugabance su a matsayin shugaba, kowa ya bashi mai hakkinsa. Abu na biyu, maganar cewa blasphemy, zagin annabi, cin mutuncin annabi. Don Allah, jahilan gari ne suke iya hukunci su ce wane ya zagi annabi, ko malamai masu ilimi? Ba jahili a gari ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakin titi ba, masu ilimi. Da haka yau an wayi gari a garin nan so ake yi kawai shi son annabin wasu ƙungiya ne za su faɗi ga ma'anar son annabi. Don haka duk abin da ka faɗa in bai yi daidai da fahimtar su ba, to ka zagi annabi. Wannan ko bai zai taɓa yiwuwa ba. Ba wanda zai zo ya farlanta mana, ya nuna mana ga yanda son annabi yake, alhali mun saba da shi a aƙida, mun saba da shi a fahimta. Kuma ba wanda zai zo ya ɗauki maganar mu ya fassara ya ce mun zagi annabi, sai dai in ilimi ne ya tabbatar an zagi annabi. Mu muka fi kowa Ahlus sunna cewa abi annabi, wallahi tallahi mu sunan mu ma Ahlus sunna. Wani cewa ni ba Ahlus sunna ba, ni kaka ce ni Ahlus sunna. Mu ko wannan shine abun kwalliyar mu, mu mabiya annabi ne. Kiran da nake wa al'umma, wane ya zagi annabi, wane ya ci mutunci annabi, wane ya bata annabi, wannan harkar waye kamata ya gane? Mai ilimi. Da haka lallai gwamnati ta ƙoƙari ta buɗe wata ƙofa ta tattaunawa, ta ba wa malamai dama su fidda wata doka, kar wanda ya sake daga wani ya ce wane ya zagi annabi, a miƙa wa malamai masu ilimi, su ne za su ce abin da wane wane ya faɗa ya zagi annabi, a yi mai hukuncin zagi annabi. Mun yarda duk wanda ya ce, duk wanda ya zagi annabi, kowaye ko a cikin mu kowa ne, a yanke mai hukunci. Mai zagin annabi sare wuyansa ake, kashe shi ake. Amma jahilai ne suke hukunci, alƙalai masu ilimi. To kar mu buɗe wannan ƙofan kawai idan mutum baya son ka a gari, kan sai je da ko magana sai ce ai ka zagi annabi, shikenan a zo a ta daga kwali ana ihu, ana jefa rayukan mutane a cikin hadari, A unguwanninsu, a titunansu. Wani jahilin in ya zo bai zai ma karanta me ya faru, bai zai saurari me aka faɗa ba, kurin su cewa zai ai an zagi annabi, wani ya zagi annabi, kawai sai ya kashe shi. Daga nan kuma an tada bala'i da masifa. Ku kula. Sannan abu na uku, duk abin da ya taso na addini to a bar wa masu addini. Duk abin da ya zo na harkar ilimi, a nemo ulul amri a cikin ilimi a basu, su je su ta buga karatu, su kwana suna bincike, a ɗebe su su bar gari su tafi wani guri a zuba littattafai a yi ta research, sai an fidda abin da yake na daidai na ilimi, ba kawai da molanka ba a yi hukunci da abin da jahilan gari suka faɗa. Kuma a yi ƙoƙari a nesantar da siyasa a cikin duk abin da ya shafi addini. Gwamnati ta kula da mulkinta da siyasarta, ita fa tana mulkan kowa ne. Kafirin da yake garin nan yana da haƙƙi akan gwamnatin nan. Da haka ita gwamnati fa tana mulkan mutane ne da yawa. Kada gwamnati ta yadda ta nuna ɓangaranci. Muna goyon bayan ɓangare kaza, ba ma tare da wani, ko a aikace ko kuma a bayyane. Kuma gwamnati ta yi taka tsantsan ga duk wani rikici da zai iya jawo wani addini. A bi hankali. Zaman lafiyan jihar Kano, kwanciyar hankalin jihar Kano ya fi komai muhimmanci wallahi. Saboda ka yi amfani da tunani, a ajiye siyasa a gefe fa. A bawa ilimi hakkinsa. Kano Allah ya mana wata ni'ima. Duk yawanci jihohin nan na arewa, kana Kano ne fa take cikin jihohin da ƙarfe 2 dare zaka iya fita kai yawo wallahi. A Kano ne komin dare idan ka dawo baka jin shakka zaka shigo Kano. Kano akwai zaman lafiya. Yanzu shugabanni ba sa jin tsoron cewa wannan ni'imar da Allah ya mana ta zaman lafiya shine wasu suke hura wata wuta a gefe, a tada wani hargitsi da ya shafi addini don a haramta mana zaman lafiya, a kama kone-konen masallatai. Duk rikici in ya zo na addini ya fi komai illa. Ba za mu yi tunani akan ni'imar zaman lafiyar nan ba mu kwantar da hankali. Kuka sani ko wani abu ake shirya mana a hura mana wata wuta, a hana mu zuwa kasuwa, a hana mu zuwa masallatai. Jihar Kano fa a Najeriya tana daga cikin jihohin da tafi ko ina daɗin zama a arewa, da kasuwanci, da yalwa, da mu'amala, da hada-hada, da jama'a. Me yasa? Saboda akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ina jin tsoron kada a biyo mana da wata hanya da za a kawo mana rikici da zubar da jini da da'awar zan kashe wani, zan halakar da wani, abin bai zai yi kyau ba. Amma fa shawara na bayar kuma nasiha ne ga dukkan mu gaba ɗaya kuma al'umma, wallahi ku zauna lafiya. Wallahi mutane kar ku yadda da wanda zai sa ku rikici. Duk wanda zai tayar muku da hankali kar ku goyi bayan tashi hankali. Duk wanda zai hura wuta a kawo tashi hankali, wallahi tallahi ko a fili ko a goyi goyi baya. Mu dai za mu yi iya ƙoƙarin mu a matsayin mu na masu karantarwa a jihar Kano. Wallahi sai mun samar da zaman lafiya cikin taimakon Allah, kai ba Kano kaɗai ba, har maƙotanmu. Kuna ganin barazanar da take fuskantar mu a jihar Kano. An yi kaza, kaza za a yi, ai masu kaza ma duk sun tare a gari kaza, ai kaza. Kano fa yanzu ta zama maɓoya gurin cin abinci, duk wanda ya tattaro abin da zai ci, ko mai gaskiya ko mara gaskiya, anan zai su katon gida. Ya zaman sa, ya shiga gari, ya yawo abinsa, ya saka solarsa, ya duk abin ba wanda zai taba shi. A garin nan fa za ka iya zagayawa ƙarfe 3 dare, wallahi sai ka je daga nan zuwa Dawanau ba kowa, daga nan zuwa Mariri ba kowa, daga nan zuwa Kwana Hudu ba kowa, daga nan zuwa Gwarzo ba kowa. Ɗan sandan ma ya san babu komai, ba wata damuwa, ya tafi gida ya kwanta lafiya lau. Sai Kano. To kada a buɗe mana ƙofar fitina. Kuma lalle gwamnati sai ta yi taka tsantsan, duk abin da zai kawo fitina da hayaniya to ai ƙoƙari a rufe shi ta hanyar amfani da ilimi, ta hanyar amfani da tunani, ta hanyar ba mutane haƙuri. Muna ba mutane haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Duk abin da ya zo insha Allah Allah zai kwantar da shi. Kuma insha Allah malamai suna ta ƙoƙari, in dai za a ba malamai haɗin kai insha Allah za a samu kwanciyar hankali, za a samu nutsuwa. Amma a kula da waɗannan shawarwari za su yi mana amfani insha Allah. Allah ya ba mu ikon rayuwa akan Islam, Allah ya ba mu rayuwa akan musulunci, Allah ya ba mu rayuwa akan imani, Allah ka ɗauki ranmu akan sunna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa qumu ila salatikum.